Tarihin annabawa kashi na uku.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wanda suka yi imani suka tsoraci Allah su ne waliyan Allah. To hakikan abin da muke nufi, Annabi Halliru Khidir annabin Allah ne, kamar da za ku ji insha Allah. Saura kuma mu yi bayanin abubuwan da suka faru dai tare da Bani Isra'il, yana nan bai kare ba. Don haka na ce muka annabin Allah Musa alaihi salam shine mafi, yana cikin manya-manyan annaba da suka wahala shekara da shekaru tare da Bani Isra'il, wanda suke kullum suna sake abubuwan da suka faɗi masu tada zance. Kuma har yau kuna ga zira'arsu, har yau kun gani ya shi yanzu yau kaga dai shekara 60 abubuwan da ya faru na Baitul Maqdis. In an tashi an yi mitin, aka zo aka shirya, da safiya ta yi sai su warware. Za mu yi kaza, an yadda su sa hannu, to lokaci in ya wuce sai su warware. Hannan al'ada ce tasu. Wa'annan kuma jikokinsu ne, gashi nan sun ci gaba da halin iyayensu wanda Annabi Musa alaihi salam ya wahala tare da su. Bayan haka mu ji abubuwan da suka yi ta jifan Annabi Musa alaihi salam. Ku duba Ƙaruna, marowaci wanda kwaban shi ba mai tabawa, amma da yake cutar Annabi Musa ce, shine ya ba da kuɗi, ya samu wata, wal iyadu billah, yar iska, ya ba ta kuɗi dan ta jefi Annabi Musa cewar shi ya mata kaza da kaza. Allah ya kare shi. To wannan abun za a ji shi ya ba da kuɗi fa, to wai ina rowar take? Amma da yake abu da cuta ce ga annabin Allah, an bai rowa ba. Kuma da ikon Allah, Allah ya kuɓutar annabin Allah daga abin da ya faru, jifan da suka ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Allah ya barranta shi, ya fidda shi daga cikin wannan abun da suka so su jefe shi da shi. Kuma za mu ci gaba da bayanin agogon waya Annabi Musa alaihi salam tare da Bani Isra'il, saboda tana da yawa. Har mu je kuma yayin da shi ma Annabi Musa ya tambayi cewar yana so ya ga Allah, ba ma'ana bai imani ba, amma so yake karu imani. Ubangiji, ka gwada mai in yana yi wa. Allah ya ce ba ta lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce mutum a duniya bai isa ba ga Allah.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Allah ya ce kaga wannan dutsen, ka dube shi, ni zan zahara ga dutsen nan ya ganni, ka ga me zai faru ga dutsen. Allah da ya bayyana ga dutsen sai ya zama toka.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Sai Annabi Musa ya suma, sai ya imani, ya ce ba zai ƙara tambayar abin da ya fi ƙarfin shi ba.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
To dutse ya rushe ya zama toka, barantana kai in ya faru. Saboda haka wannan dai kissosi nan za su ƙara mana imani. Kuma wannan bawan al'abdu salih wani mutum ne ya yi imani, yana ɓoye imanin shi daga cikin mutanen Fir'auna. Ku duba ikon Allah, cikin kafiran wani ya yi imani amma yana ɓoyen imanin shine da ya ga za a an taru za a wannan za a kashe Annabi Musa, yana ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi, ya tashi da gaske kasa haƙuri sai da ya magana, ma'ana ya bayyana kan shi abin da yake ciki mutane sun gane. Kuma za mu ci gaba da bayanin abubuwan da yake tare da Bani Isra'il, ni'imomin da Allah ya musu wanda muka ƙara muka yi bayanin su ɗazu kaɗan. Saunan kuma mu zo mutuwar Annabi Harun alaihi salam wan Musa alaihi salam. Sannan kuma bayan haka mutuwar annabin Allah Musa alaihi salam, kuma abubuwan da ya faru annabin Allah Yushu'a Ya ɗauki nauyi ya ci gaba da wa'azi, shi ma annabin Allah ne alayhi salam. Ana cewa Yusha. Wannan ya zo bayan ɗauki nauyin haka bayan annabin Allah Musa alaihi salam. Da mu ci zancen annabawan Bani Isra'il masu yawa ne, waɗanda an su ambace su a Ƙur'ani gaba ɗaya su ne 25, kuma an su hadisai sun kawo bayaninsu. Annabin Allah Ilyas alaihi salam, da annabin Allah Daniel alaihi salam, da annabin Allah Aliyasa alaihi salam, duka wa'annan suna cikin annabawan Bani Isra'il wanda suka ci gaba da nauyin da Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka bayan ya aje. Dawud alaihi salam shi ma yana cikin jikoki amma masu nisa daga jikin Annabi Musa alaihi salam. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaharar da shi, mutane suka gane shi yaƙin da aka yi tsakanin Talut wa Jalut ya bayyana, aka ga almajiri ne mai hazaƙa, mai ilimi kafin ya zama annabin Allah, kuma Allah ya ba shi annabci. Bayan haka mutanen garin suka zaɓe shi sarkin garin, ya zama yana da mulki. Da sannu sannu kuma ya yi gurmaya da su. Bayan haka kuma ya ba ma ɗan shi annabin Allah Sulaiman alaihi salam, wanda shi kuma Allah ya ba shi mulki ba wanda ya taɓa mulki irin nashi kahin mulkin annabci. Gashi annabin Allah, gashi sarki basarake haka kaman baban shi. Kuma mu saurara abubuwan da suka faru tare da shi. Allah ya ba shi ilimi, Allah ya ba shi saurarar jin maganar dabobi duka da tsuntsaye da kai har tururuwa tana cikin ƙasa, kamar da Allah ya bayani cikin Qur'ani.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Lokacin nan ya tsaya saurara, ya ji abin da take faɗi. La ilaha illallah. Wannan ni'ima ce babba wadda Allah ya ba annabin Allah Sulaiman alaihi salam. Kuma ga iska, ga aljannu, duka wa'annan bayi ne gare shi, sai abin da ya ce ku yi kaza za su yi. Banda haka kuma gashi Allah ya ba shi kogin ruwan ƙarfe, ruwa na ƙarfe, ma'ana ƙarfe ya abin da ya ga dama da shi, inda ma wannan makeri zai narka dalma ya yi ludayi, ya yi tukunya, ya yi kaza, shi kogi ne na ruwan ƙarfe, sai abin da ya ga dama zai yi. Kuma ga ma'aikata masu aiki suna yin abin da duk yake so, in ya saka su za su yi. Kuma mu yi maganar dawaki da ya tara da kissa shi tare da su. An ce ba wanda ya tara dawaki iri-iri da yawa kamar annabin Allah Sulaiman alaihi salam. Kuma akwai kissa tana da hikima, mu saurara ta insha Allah in mun zo gare ta. Za mu yi maganar insha Allah kissa shi da Malikat Saba a Yaman, Balqis. Ita ma akwai hikma a wannan kissar ta tare da ita, mu karanta mu ji. Bayan haka kuma mutuwar annabin Allah Sulaiman, kuma mu san kaka mutuwar ta zo, abun da ya faru a gara, duk za mu ji abubuwan da ya kamata mu saurara. Annabin Allah Ayyub alaihi salam, jarrabin da Allah ya ɗora mishi ya haƙuri, don haka ana cewa haƙuri kaman haƙurin annabin Allah Ayyub, saboda ya gwada matuƙar haƙuri. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya yabe shi cikin Ƙur'ani guri masu yawa da haƙuri, annabin Allah Ayyub, da kuma ƙissa shi tare da matar shi, abin da ya kumsa. Zulkifl annabi ne shi ma, za mu magana shi. Annabin Allah Yunus alaihi salam, Yunus bin Matta, shi ma annabin Allah ne, za mu tattauna abin da yake tare da shi. Shi kuma daga cikin annabawan da suka zamna a Iraq ne, a wani gari mai sunan shi Nainawa. Zakariya alaihi salam, annabin Allah, da shi da ɗan shi Yahya, kuma mu ji abin da ya faru gare su. Kun san Allah ya yi bayan cikin Qur'ani, yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawan Allah. Daga cikin annabawan da su kashe su ga nan da shi da ɗan shi Zakariya da Yahya, wanda Bani Isra'il ku da suka taho su shirye ku, su ƙara muku haske, su suka kashe su. Sannan kuma annabin Allah Isa alaihi salam, wanda yake shine kusa da annabinmu, tsakanin Annabi Isa alaihi salam bayan shi ba wani annabi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shi ma ku duba sharrin da Yahudawa suka yi ma mahaifiyar shi, sun jefe ta da zina, wal iyad billah, sun jefe shi kuma wai da dan zina ne.
Abubuwa dai wanda suke ba sa saura ba, mutum ba zai saurare su ba. Kuma sun ci gaba da wannan aƙidar har yau, har gobe. Don haka muke ganin mamakin jituwar tsakanin Kirista da Bayahudi. Kowa yana mamakin haka. Wanda zai zo ce annabin ka ɗan zina ne, to kaka za ku shirya da shi? Don ku san su addinin nasu ba na gaskiya ba ne. Da sun riƙe, sun girmama annabin Allah Isa, ai baka yarda wanda zai walakantar da annabinka har ka yaba da shi ko ka mai da shi abokin zama ka, ko kuma ka haɗa gwagwarmaya da shi ka ce za ka. Suna haɗa kai suna yaƙan musulmi, abin da yake faruwa a duniya. Haka kuma mu ji kissar da ta faru tare da danginta yayin da ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. Ita budurwa ce, ba taɓa aure ba, ga ta ɗauki ciki da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙa ya faru? Allah ya bayanin haka cikin Qur'ani wurare masu yawa. Sannan kuma za mu ci gaba da bayanin, mu ji abubuwan da Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam na mu'jizozi, wanda yake tun yana jinjiri ta fara, wanda yake kai tun yana cikin mahaifiyar shi ya fara, yayin da ya ce: "Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla."
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Kuma da ya fito duniya ce in
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Haka kuma duka annabawan Allah, annabci yana zuwa musu suna shekarar su nawa? Suna shekara nawa? Ku bani amsa. 40, banda Annabi Isa alaihi salam. Shi kafin ya kai 40, an ce tun 30 ya zama annabin Allah alaihi salam. Bayan haka mu yi maganar abubuwan da ya faru tsakanin shi da wa'annan mutanen, kuma da albishara da ya zo da ita. Annabi Musa ya zo da albishara, cewar da annabin Allah ya zo da albishara, annabin Allah Musa, bisharar da ya zo da ita, yana albishiri akwai wani annabi zai zo ƙarshen duniya, sunan shi Annabi Muhammad, sifar shi kyawawa, kaza da kaza da kaza. Ku duba, Yahudawa sun karanta.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da kowa ya san ɗan shi. Ɗanka ya ɓace maka, to haka suka san Annabi Muhammad sallallahu, amma ka duba da suka zo, me suka yi?
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Da abin da ya zo sun san shi, ya so kafirta. To haka Annabi Isa alaihi salam shi ma ya yi albishara.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Ya yi albishiri, ya tafi ya bayani, shi ma ya kawo sifofi masu kyawawa wanda Allah ya sanar shi. To ai sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, kakannin kakannin shi ma ba su haifu ba a lokacin da ake maganan nan. Amma ku duba da ikon Allah, Allah ya sanar su don kusan gaskiya, ya zo su zo su rinka cewa kaza. Sifofi suna nan a cikin At-Taurat, suna nan a cikin Al-Injil, kyawawa, wanda ya fi sifofin masu kyau kamar cewar annabin masu kaciya. Kaciya ko tsarki ce, kuma duk inda aka yi maganar tsarki za a sa kaciya ciki. To annabin masu kaciya, ma'ana shi mai kaciya, duka al'umma shi masu kaciya ne. To abu haka ake ambatar Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifar shi ce. To kun gani, A kuka gani yanzu, ai ko arne da ya musulunta sai a ce ya je kaciya. Haka duka wanda suka masu biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu kaciya ne. Haka yan uwa musulmi, mu yi bayanin, za mu kuma saurara abubuwa da yawa wanda suka faru. Mu'jizozi su ne abubuwa masu ban mamaki, masu ɗaure kai, wanda ya buwaya a yi kamar su, wanda Allah ya ba kowane annabi ɗaya daga cikin annabawa. Kowane annabi yana da mu'jiza gwargwado, sai ta wani tafi wani, kamar Annabi Musa alaihi salam mai yawa ce tashi. Haka kuma Annabi Isa alaihi salam shi ma mai yawa, Annabi Ibrahim alaihi salam ita ma haka, Annabi Nuhu kuma. Annabawan su ne ulul azmi minar rusul, ulul azm wanda suke sun fi kowa wahala, sun fi kuma mutanen sun fi kowa tsanani da rishin biyayya, don haka suka wahala. Su ne na farko annabin Allah Nuhu alaihi salam, saura na biyu annabin Allah Ibrahim alaihi salam, bayan shi kuma annabin Allah Musa alaihi salam, bayan shi annabin Allah Isa alaihi salam, sai kuma annabin mu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto su ne ulul azm min rusul wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a wasu ayoyi tare gaba ɗaya su biyar dan a bayyano mutane. Annabin Allah Isa alaihi salam kuma kissar shi tare da ma'ida, mutanen shi wanda suka ce a sauko musu ma'ida, ma'ana abinci daga sama, a sauko su ci sannan su yi imani. Wannan ya zo a ƙarshen Suratul Ma'ida, bayanin shi kuma za mu karanta ayar.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Gobe sun ce su suka kashe Annabi Isa. Bayan sun kashe, suka rataye shi a magana su can maƙaryata, suka rataye shi har ya bushe. Su kuma Nasara suka yarda suna nan. Kun gani wannan salibin nan, wai sifar Annabi Isa yana rataye haka, shine suke sa a zuciya, kamar mutum yana son abu, yana soyayya da abu, ya riƙe a zuciyar shi haka, to sai su rataya a zuciyar su, wai annabin Allah ne a ƙirjinsu, suna son shi. Wai sun yi imani cewar su Yahudawa sun kashe shi kuma sun rataye shi har ya bushe. Amma musulmi heji Allah me ya ce?
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Walakin shubbiha lahum. A wata aya, bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya daga Annabi Isa. Sun yi niyya, sun zo sun yi niyya, sun yi makirci. Ɗaya daga almajiran shi ne aka yi makircin da shi, ya jawo su, yana guri kaza, ku tafo, in na shiga, bayan shigowa ta he ku shigo bayana, don kar a gane ni ne na jawo ku. To sai da ya shiga, an jima kaɗan heko suka faɗo gidan inda Annabi Isa alaihi salam yake da almajiran shi. Sai Allah ya maida sifar fuskar wannan mai makircin almajirin ita ce fuskar Annabi Isa. Kuma Annabi Isa Allah ya maida fuskar shi irin tashi. Da suka zo suka shigo suna son su kashe Annabi Isa, wa za su kashe? Shi mai jawo su. To shi aka sare aka kashe. To wannan Allah ne ya faɗa mana cikin Qur'ani, don haka ba za mu ji maganar ba Yahudi ba wala Nasara cewar ya mutu, ba za mu ji. Wa'ansu musulmi suna cewa a'a, ai annabin Allah ya mutu, an binne shi. To wannan maganar tasu akan da musulmi ne, amma akwai ɗoyin Yahudanci a ciki, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana sama hadisai mutawatirai tun lokacin sahabbai, tabi'ai, har zamanin mu, aqidar da musulmi suka rayu cewar Annabi Isa yana sama, zai sauko a ƙarshe. Allah mai ya ce Qur'ani? Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, ha.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Fil mahd, sanda ya magana yana jinjiri, to wannan ya faru. Saura muna jiran wa kahla, kahla kuma da cizo. Yayi magana yana jinjiri, zai yi magana yana da cizo, sanda aka ɗaga shekarar shi 33. To yanzu zai zo ƙarshen duniya, wannan muka yi imani da shi, kuma zai hakumta, kuma za mu yi bayanin dalilan haka. Mun taɓa bayanin shi a wani darasi can, kuma ba damuwa mu ƙara bayanin shi, saboda mun ji a cikin wa'ansu musulmi wanda suke da mummunar aƙidar cewar Annabi Isa ya mutu alaihi salam.
An binne shi a ƙasa, ba magana komowar shi. Wannan magana ba daidai ba ce, suna ɗura mutane. Kuma wannan abun gaskiya muna ganin ana cutar wa'ansu, saboda ba aqidan musulmi ta haka. Saboda in ka zo ka duba hadisai na Bukhari, na Muslim, malamai manya-manyan mutane suka rayu cewar Annabi Isa yana sama, Allah ne ya ɗaga shi, kuma Allah ya raya shi a can sama, ya raya shi, ka yi imani da haka. In ko mutum yana so sai ya yi binciken haze, a tambaye shi, kai kaka rayu kana cikin ruwa wata 9 baka mutu ba? Ya gano muna kaka ya rayu wata 9 kana cikin uwarka cikin ruwa kaman kifi baka shaƙe ba. To amma to in ka imani da haka, yi imani duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai bawan shi zai kai shi ya rayu can, kuma lokacin da Allah subhanahu ya yi wannan zai sauko insha Allah. To saboda haka yan musulmi, kuma mu ji sha'anin Yahudawa tare da annabin Allah Isa alaihi salam, kuma abun da suka yi ta mishi bayan haka. Wannan Yahudawa, saboda su ne masu so su kashe shi, kuma suna tsammanin su sun kashe shi, kuma fil haqiqa Allah ya bayyana muna ba shi aka kashe ba, wannan almajirin nashi wanda ya makircin nan shi aka kashe. Wannan gabatarwa kenan. To kama wannan darsin da muka yi a gurguje, dan yanzu haka sunan shi a gurguje, yana buƙatar shekara. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ba mu ikon haka, kuma Allah ba mu ikon mu bi shi dalla dalla kamar da muka yi ashratus sa'a, kuma Allah ya sa ikhlasi a aikin nan namu, ya kare mu daga sharrin shaidan don mu gama lafiya. In kuma lokaci rai ya yi halin shi, muna fatar Ubangiji subhanahu ya gafarta muna kurakuranmu, kuma ya amshi abin da muka yi duk da kuskurenmu, duk da rauninmu. Wannan ƙarshen darasin ne kuma wanda muke ganin Allah subhanahu wa ta'ala, yani wannan maganar da za mu ambata wanda muka yi, kamar da na faɗa muku a gurguje take, kuma in muka zo bayani me yi wa annabi ɗaya daga cikin annabawa Allah da muka faɗi a gurguje, wani kamar Annabi Musa alaihi salam yana buƙatar wata 2 shi kaɗai, inda nake tsammani, ko sama da haka ma. To balantana kuma saura hakikan wa'ansu annabawan kissar su kaɗan ce, saboda abin da aka samu daga labarin su masu kaɗan kaɗan ne. To abin da aka samu da shi za a yi, don ba za a yi ƙage ba. To amma wa'ansu mai tsawo ce. Wani cikin ku yana iya yi tambaya ya ce duka ka faɗi annabawa, kuma ba mu ji ka faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ware shi da asiran nabawiyya. Mun yi bayani a ciki, kuma a wannan masallacin aka yi shi. Mutum yana so sai ya koma ji, ko da yake wannan abin da aka yi ina tsammanin bai kai ba ko rabi akan abin da yake rubuce. Kun ga dai rabi ba a samu ba. To amma dai gwargwado, don baya yiwa a ce duk abin da ya faru mu zo mu haɗe shi duka mu faɗe shi a zama nawa, baya yiwa. Don haka yan musulmi, sai dai gwargwado, kuma wanda suke almajirai suna iya ƙarin bayani neman haka su koma a littafai masu tsawo wanda suna bayani dalla-dalla abubuwan da duk aka takaita can za su same shi cikakke da ƙarin bayani. Amma a gurguje a darasi dole sai dai a yi a gurguje, ba za a iya ba a faɗi komai ana haka. Shine dai ƙoƙarin da muka yi. Muna fata Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya taimaka muna, Allah ya gafarta muna, kuma Allah ya sa ni Allah ya getta niyan mu, ya ba mu ikhlasi a aikin da muke yi, ya kare mu daga sharrin shaidan. Iyayenmu da malamanmu da duk wanda suke da haƙƙi akan mu, muna fata Allah musu rahma, Allah ya gafarta musu, Allah nawwar kabrin su marigayu jami'an. Muna fata Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya sa mu yi biyayya, ko kuma wa'azin da za mu kumsa a kowace kissa ta kowane annabi mu ƙaru da ita, mu zo ta shiga cikin rayuwarmu a wadda muke yi, ya zamanto muna kamantawa. Saboda mabuwayi ne a ce mutum ya zamanto kamar annabawa baya yiwa, kai ko kamar sahabbai baya yiwa. To amma a kamata a ji kissarsu, a ƙaru da haka, haƙurinsu, abubuwan da aka musu, me suka yi. Da mutum ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya aikata shi a rayuwar shi, to zai samu haske, zai samu kwanciyar hankali. Allahumma salli wa sallim wa barik على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tambaya: shin akwai hadisi wanda ya gwada wanda yake da girman kai mu ƙaurance mishi, mu ƙi magana da shi? Shi ba a ƙaurance ma mutum sai in an san An rabu da shi zai komo, za a gyara shi, za a maganta shi da rabuwa da shi, a manta shi don ya gyaru. Amma in dai an san mutum aka manta shi zai ƙara shiga lungu, kar ai haka, a dinga shiga cikin shi. In ya zo a ce kaza, a dinga faɗa mishi, ana zance da shi, ana dariya, ana jawo hankalin shi a maido shi, haka ake yi. Amma wanda aka san zai ji ciwon rabuwa da shi, shi ake ma haka don ya gyara abin da yake, don wa'ansu ba ruwansu. Don haka yan musulmi, ba kowane ba za a gani sai a rabu da shi, a yi ƙoƙari a kan shi mani ba Allah ya maido shi. Kuma girman kai ciwo ne, a yi ƙoƙarin da zai fahimci gaskiya, ya san duk sanda wata cuta ta kama shi, a zo a zauna kusa a ce, wane, ka duba haka yanzu ga halin da kake ciki, ka duba wane ne, sai zai yi tunani da ikon Allah. Ko kuma ya shiga cikin wani matsayi ko wani bala'i ko wani bashi ko haka, to a lokacin na a tsaya da shi, a taimaka mai, kuma a tuna mishi abin da yake yi na girman kai da rashin tausayi, zai zamanto wa'azi gare shi insha Allah. Da ƙissar Annabi Adam alaihi salam, baban mutane gaba ɗaya, kuma annabin farko wanda shine Allah subhanahu ta'ala ya ba annabci farko. Za mu yi bayanin adadin ambata sunan shi a cikin Ƙur'ani a gurbi nawa, kuma bayanin asalin halittar Annabi Adam alaihi salam, daga mi aka halicce shi, kuma wannan gabar da ta shiga tsakanin shi da Iblis, kissosin da suka faru tsakaninsu, ayoyin Ƙur'ani da suka yi bayanin haka. Shaudu shi ne darsinmu, har abin ya kai Allah ya fushi da Annabi Adam alaihi salam, da shi da uwar mu Hawwa, ya saukar da su, ya fitar da su daga aljanna, ya sauko su a doron ƙasa. Wannan shine darasin yau. Muna fata Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya taimaka mana. Yan wa musulmi, Annabi Adam alaihi salam an ambace cikin Ƙur'ani gurbi 25, kuma yawaita ambata shin nan ya gwada ƙissar, an faɗe ta a nan, an faɗe ta a nan, an faɗe ta a gurare da yawa cikin surori, bal wata surar za a ambace ta a wani gurbi biyu, saboda mutane dai su san farkon halittarmu, su san to abin da Allah ya ta maimaitawa gurare da yawa. Yan uwa musulmi, wanda yake yawan maimaitawa yana sa kowawa ma ya fahimta, wanda ba wawa ya buƙatar ya so ɗaya ya fahimta. To bayan haka, in wani ya zo ya ce ai ɗan adam farkon halittar shi.